Wai mawa mamana magana ta biya shi bashin da yake binta. Tom, wai ko za ta ko ba za ta biya shi ba sai a lahira. To duk mutumin da ka ji ya faɗi haka, dole za ka bincike shi ka san menene yake tafa da shi. Na je na yi mishi magana ta DM. Na ce masa, kai yanzu ba.
Assalamu alaikum jama'a. To gashi za mu samu ku wannan bidiyo ne tun daga farkon shi zuwa ƙarshen shi. Bari ku ji abin da yake faruwa tsakanin Sabira da ƴarta da kuma wani bawan Allah, inda yake kirarin cewa na bin ta bashi. To Allah shige mana gaba dai daga wannan abubuwan da yake faruwa. Sannan in kuma gaskiya yake, ya kamata bato fili kira nan ba wai ƴar zai samu ba, hakan ba daidai ba ne, ba ƴar zai samu, ya samu mahaifiyar da kanta, haka ake yi. Yawwa, ita iya ba ruwanta, bata san komai a ciki ba, kare yana comment a cikin mutane na wani ba kana disgrace ɗin mutane. Duk wanda ya kana bidiyon da yana musu subscribe, share wannan bidiyon dan Allah idan ya ji daɗin sa. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, yan uwa da abokan arziki. Akwai wani bawan Allah, na yi posting ɗin mamana, bidiyon mamana. Sai ya je comment, sai ya ce mini wai mawa mamana magana ta biya shi bashin da yake binta. Tom, wai ko za ta ko ba za ta biya shi ba sai a lahira. To duk mutumin da ka ji ya faɗi haka, dole za ka bincike shi ka san menene yake tafa da shi. Na je na yi mishi magana ta DM. Na ce masa, kai yanzu bawan Allah, idan bashi mamana take bin ka, abin da kai ya kamata? Ya ce min, sai ya zo ya gaya min wai yana bin ta bashi kaza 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 kaza. Ya yi ɗan dolo ya san maganan shi, ya bashi numban ta kaza kaza, ta je mishi wasa kaza kaza kaza. Bata je ba, ta ce ba ta da lafiya kaza kaza kaza. Sai na ce mishi to, amma ni na ce zan biya ka kuɗin ka, nawa ne kuɗin ka, ka gaya min. Amma abin da kai ban ji daɗi ba. Mahaifiyata ce ita ta yi maka ba ni ba, a misali in ta yi ma kenan. Ita ta yi maka ba ni ne maka ba. Bai kamata a ce ni ina yatta ta maka abu baka je ka ita ka mata magana ba, sai ni za ka yi mawa magana. Kuma a comment section na ce ina ganin kamar ba ka zo karɓan bashinka da lalime ba, kamar ka zo irin karɓan bashinka da cin zarafi da cin mutunci. Sai ce min shi ba haka ba ne, in tambayi ya ɗan dole ma. To, na kira mama na tambaye ta, na gaya mata sunan mutumi, na ɗauki hoton page ɗin shi na tura mata. Ta ce wallahi bata san shi ba. Ta ce wallahi bata san shi ba, ya za a yi ta san shi? Ta ce wallahi bata san shi ba. Ba wani wanda yake bin ta bashi balle wai ko ya zo ya gaya min wannan magana. Ta ce wallahi ita bata san shi ba. Sai na ce mata ya ce ya baki, ga kin ji kalan magana da muka yi da shi, ya yi ɗan dolo, wai shi ya san mene case ɗin. Sai ta ce min to ba matsala, ga numban ya ɗan dolo in yi magana da shi. Sai na kira ya ɗan dolo ne magana da shi. Baban ɗan dolo ya ce mini bai san shi ba shi ma, amma in bashi numban sa. Na ɗau numban shi na bashi. Da na ɗau numban shi na bashi, yana ta kiran shi a waya, ya sa waya a black, ya sa waya a DND. Sai ni ma na kira shi dan ƙara tabbatar mishi, kuma na gaya mishi na ce ya faɗi kuɗin da yake bi. Ya ce shi ba zai faɗa ba, ya fi ƙarfin kuɗi. Sai na ce mishi duk mutumin da ya fi ƙarfin kuɗinsa bari ya zo ya bi bayan ba'asi ba. Na ce amma ka gaya min abin da ya kawo ka daban, ba wai ka gaya min cewa ka fi ƙarfin kuɗi ba, ba ka fi ƙarfinsu ba. Ka gaya min nawa ne kuɗinka in biya ka. Mahaifiyata ta fi ƙarfin tozarci. Yanzu dai a magana yanda dai magana ta ƙare ga baki ɗaya, ashe mutumin nan ƙarya yake yi. Ƙarya yake yi. Dan Allah dan Annabi, me ya kawo wasa da iyaye cikin wannan abin? Me ya kawo? To bawan Allah, baran ɓoye maka ba. Abin da kai ka je da halinka, amma ka sani Allah ya isa ban yafe ba. Ban yafe ba. Zai ka iya min komai in yi haƙuri da shi, amma kar ka taɓa min iyaye. Ko ya nake da mutum zai iya min komai in iya haƙuri da shi in yayi mini ni, amma kar ka taɓa min iyaye. Kar ka taɓa min iyaye. In ka taɓa min iyaye, ni kaina ban san ya yanayin da nake shiga ba. Amma abin da kai ka je Allah ya isa. Na shiga page ɗinka, na ga hotunanka da na 'ya'yanka da na menene. Yanzu kai idan kai ne aka ɗauka aka yi mawa 'yarka wannan abin, kana tunanin me zaka ji? Ko me yarinyanka za ta ji? To.
To in ka yi haka ne don kawai in maka magana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, yan uwa abokan arziki. Akan abin da ya faru jiya, wato bidiyon da na yi jiya na saka. To, gaskiya ba abin da zan ci da mutane sun godiya. Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma Ubangiji ya bar zumunci. Wasu sun kira ni, "Maryam, za mu sa a kama shi, Maryam, za a yi kaza, za a yi kaza." Kai, in fact akwai wanda ina zaune ma ban ma sani ba fa, amma ana ta ana mun bincike ma a kansa, ban ma sani ba. To gaskiya ba abin da zan ce da masoya sai godiya kuma da fatan alkhairi. Yau kuma ina so in yi magana akan bidiyon. Dalili na na yin bidiyo shine wani na san ba zai fuskanci dalili na ba. Tunda nake a TikTok ɗin nan ban taɓa fitowa. Ina dalilin da yasa na fito na yi magana a kansa shine mutumin nan, yanayin yadda ya magana da yanayin yadda aka dinga tagging ɗina akan magana, kowaye dole zai yi magana a kai, balle kuma mahaifiya ake magana ma a banza a hofi, balle kuma an taɓa miki mahaifiya ko an taɓa maka mahaifi. To ni ba komai nawa nake kawo social media in ce zan faɗa ba wai kome kome, a'a. Mutumin nan a yanda labari ya zo a yanzu, har gidansa komai nashi zan na sani, amma to ba rigima ba ne a gabana. Kafin na fara mishi magana sai da na gaya mishi, na ce idan ka san cewar ƙarya kake yi, to bayan mun gama magana da kai zan gaya wa duniya ƙarya kake, tunda kai ma duniya ka gaya wa kana bina mama na kuɗi. Ya ce eh, ashe ƙarya yake yi. Kuma a yanda labari ya zo a yanzun kenan, ashe ba ma a can gidan wasansa, ashe yana da gidan wasa, ciyaman ne. A can gidan wasansa yana saka rana yana cewa za ta zo, za ta zo, za ta je mishi wasa. To ba ma ta san shi ba, shi ne ya santa. To amma wannan zuwan da ya yi wannan magana, wani dalilin shi a kaina ne ya sa ya yi wannan abin. Kun gane? To kuma maganan da na fito na yi magana ba wai don komai ba, daman na gaya mishi na ce idan har ba gaskiya ba ne to sai na fito na mishi Allah ya isa, dan ba zan yafe masa ba. Wannan dalilin shi yasa na fito na yi magana. Amma ba don haka ba, ni ba mutum bace mai irin kawo komai na wa social media. A'a. Wannan lokacin da ya magana, mutane da yawa sun ga magana, dan ya goge ne. Dan ya goge, amma na so in yi ko screenshot din abin ne in dora. Kamar yadda na faɗa, abin da kai tozarci ne. Amma ba matsala, ya riga ya wuce a gurina. Na barka da Allah ya isa nan da na faɗa. Na barka da ita. Kuma ka sani ina da duk wani information a kanka da zan iya sawa a kama ka ko wani abin, amma ba zan iya ba, zan yi ba. Ba zan yi ba, saboda sakayyar Ubangiji sai ta fi min daɗi akan wannan abin da zan sa a yi mini. Kuma waɗanda suke fitowa suna ta cewa in ba da number shi za su sa a kama shi kaza kaza. Na gode, Allah saka da alkhairi. Amma ku yi haƙuri don Allah ku bar shi. Ku bar shi. Akwai wasu ma an sun tabbatar min da a unguwansu ɗaya, gidansu ɗaya, komai haka unguwansu ɗaya ɗaya sun san shi. Sun ce za su ɗau mataki akan abin. Dan Allah ku yi haƙuri. Ku bar shi. Ni yemawa to na ce Allah ya isa. Ku bar shi da halinsa. In mai shiryuwa ne Allah ya shirye mu gaba ki ɗaya. In ba mai shiryuwa ba ne Allah shi ya san yadda zai yi da shi. Amma ba matsala.